Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Masu kallon, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Yau darasinmu na yau, abin da nake so nuna muku, zan nuna muku yanda Facebook za su riƙa tura muku alert da zaran cewa wani ya yi ƙoƙarin shiga, ya yi ƙoƙarin yin login a Facebook account ɗinka. Ma'ana, idan wani ya yi ƙoƙarin shiga ya sace ma account, ya yi ƙoƙarin so ya shiga ma account ba tare da ka sani ba, to za a yi maka alert a wayarka. To ta yaya za ku kunna wannan abun? Shi nake so in nuna muku yanda ake kunna wannan abu. Amma kafin mu je ga nuna muku wannan abu, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ko kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, sannan kai share, ka tura ma abokanka domin su ma su amfana. Bari mu je ga abin da nake so nuna muku. Farko abin da za ku yi, za ka zo ka shiga manhajar Facebook ɗinka kamar haka. Idan ka shiga manhajar Facebook ɗinka kamar haka, abin da za ka yi na gaba, ga wasu layi-layi nan guda uku daga gefe, kun gan su, sai ka danna a kansu. To sai ku zo ƙasa, ka jawo shi, ka zo ƙasa, ka zo ƙasa kamar haka. Bayan ka zo ƙasa, ga wani wuri nan da aka rubuta "Setting and Privacy", sai ka danna a kan shi. Kun gani, zai buɗe maka shafin kamar haka. Sannan sai ka zo sai ka sake dannawa akan setting. Idan ka danna akan setting haka, za ka ɗan jira shi. Network ɗin ne ba ƙarfi, shi ya sanya kuka ga. Bayan ya buɗe muku nan, misali sai ka zo ƙasa, ka yo ƙasa, ka zo ƙasa nan gurin, sai gashi nan security and login, sai ku danna kan shi. Bayan ka danna security and login, ka gani zai fito maka da nan gefen. Idan ya zo maka da nan gefen, sai gashi nan setting up extra security, sai ka danna a kan shi. Kun gan shi kamar haka. Gashi nan bayan ka danna, to ku lura da abin da nake so na muku. Nan gurin gashi nan notification, misali kun gan shi yana off. Abin da ya kamata ku yi, sai ku zo sai ku danna a kan shi. Sai ka zo sai ka danna a kan shi, misali kamar haka, notification, wanda shine zai bada dama da zaran ka yi login, ko da kai ne ka yi login, to za su turo maka saƙo cewa ka yi wannan. Idan ya zama cewa ba kai ka yi login ba, kaga nan da nan sai ka shiga ka canja password ɗinka, saboda wani ya yi ƙoƙarin shiga password ɗinka. To abin da za ka kun ga nan yana kashe, sai ku dawo da shi nan na sama. Bayan kun dawo da shi nan na sama, sai ku danna saving. Ka gani? Sai ku danna saving. To me ya ce? Sai ya ce wannan ku sa password ɗinku. Sai kun sake sa password ɗin nan na wannan na Facebook ɗin naku tukunna zai buɗe muku wannan abun. Kun gani? Sai ka danna continue bayan ka sa password ɗinka. Bayan ka sa password ɗinka, kun gani kamar haka. To shikenan, kun ga yanzu mun kunna shi. Yanzu ga shi a kunne. To a duk lokacin da wani ya ƙoƙarin shiga ma Facebook, za su yi alerting ɗinka cewa gashi ana so a yi login a cikin Facebook. Haka kai, ko da kai ne za ka yi wannan, za ka shiga Facebook ɗin naka, to haka za su nuna maka. Saboda haka na ga ya dace in nuna muku wannan al'amari. Idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like domin bidiyon ya yaɗu. Sannan ku yi mana share ga abokanku a social media. Sannan kuna da tambaya ko wani ƙarin bayani, sai ku yi mana comment. Inda muka kuskure, ku gafarce mu.